أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan mu a wannan feji mai albarka na Alkanawi. Jiya cikin ikon Allah na fara wani bayani lokacin sallah yayi wanda na yanke na ce zan ci gaba, amma cikin ikon Allah ban samu damar gabatar da wannan bayani ba sai yanzu. Jiya na ɗauko bayani na wannan bawan Allah, ko in ce soja, wanda ya zo ya ringa surutai cewa ya je gurin Malam Aminu Daurawa yana so ya gan shi, bai gan shi ba. Ya zo ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Bayani ya gabata, na ce dukkanin wanda ya san wahalar karatu, yake ɗalibin ilimi, kuma yake ɗalibin ilimi ya san wahalar karatu, kuma na ce musamman wanda ya san wahalar tafiyar sunna, ba zai goyi bayan wannan mutumi shi ma ya samu abin suka ba, gaskiya ba zai ba. Amma ina bayani mai hankali, mai hankali wanda ya san wahalar karatu da wahalar sunna, musamman in ya ga hanyar da irin wannan malami ya biyo, wanda inda shi ne da tuni ya bar sunna a baya, bisa wani abu kawai wani ɗan tasha mara tarbiyya ya zo ya kafe shi yana zaginsa. Mu mun yi bid'a wallahi, kuma mun san illar bid'a wallahi, da gaske kuma muka yi ta wallahi, kuma mun yi tafiyar bid'a wallahi, sa'annan kuma muka yi sunna, muka san wahalar sunna wallahi. Da muka ce mun fahimci sunna, dama mu can ɗaliban ilimi ne, ba mu tsaya ba sai da muka ci gaba, sai da muka ci gaba da karatu cikin sunnar. Ba tsayawa muka yi muka bi ta kawai a an fahimci sunna kawai kowane ɗan tasha ya zo ka bi shi ba, ba haka muka yi ba, karatu muka yi kuma har yanzu muna yi. Mu haka muka yi. Sunnan mu ba ta social media ba ce wallahi, ni ba a social media ne na tsinci sunna ba. Sunna na malaman sunna, duk da yake ba Hausawa ba ne, su suka karantar da ni. Kuma akwai irin karatu na tsarin boko wanda akwai malama na sunna wanda suka karantar da ni a tsarin boko. Abin da yasa bana sa su daga cikin malama na, saboda ni abin da na ɗauka, in dai zaka ce na malami na ne, ka yi karatu ka sami ijaza a hannunsa, ya yadda da kai, duk inda za ka je ka tofa albarkacin bakinka baya kunya, to wannan shi kake sawa a matsayin malaminka wanda ka sauke littattafai. Ne abin nan ɗauka kenan. To amma akwai su, musamman akwai wani malam Sunusi wanda kilif ɗinsa yana yawo, wanda yake cewa Yana kan mimbari da fararen kaya, zaka ji yana cewa ai akwai wa'insu masu aƙidar komai Allah, sai an yaƙe su, sai an yi kaza. Wanda yana daga cikin wanda suka koyar da ni a sakandare, Gwani ɗan Zarga na yi, kuma ƙanin Malam Aminu Din ne, Allah ya yi masa rahama. To shi yasa wancan bayani da na gabatar kenan, duk mai hankali, duk mai tunani, wanda ya san wahalar sunna, ya san wahalar karatu, ba ɗan tasha ba, ba wanda ya tsinci sunna a social media ba, wallahi ba zai goyi bayan wannan sojan ba. Kuma sojan ya ƙi ya gane, shi zata yake ya kai. Wallahi darajar kakin nan shi yasa kaga ake ma kallon kamar ɗalibin ilimi ne kai, amma ba inda ka je, kuma ba wani karatu da kake soki burutsu kawai kake da haukanka. Wallahi darajar kakin nan, saboda ƙarancin malama ko ɗalibai ko ustazai a kaki, idan an samu wani ko bai kai ba, sai kaga ana girmama shi. To wannan darajar kake ce, amma kakkai tsammanin wai kai ɗalibin ilimi ne, bi ma'anar kalima ɗalibin ilimi ne. Idan aka cire ma wannan kakin aka watso ka cikin ɗaliban ilimi, a jahili zaka tashi wallahi. Shine magana gaskiya. Kakin nan ne yasa ake ɗan daraja ka, kai kuma wannan sai ya ruɗe ka, kake zaton zaka bi ta kan kowa. To na yi bayani ta yanda na kawo wani daga cikin 'yan Nijar wanda rana ɗaya kawai ya ce min yana so ya ga Malam Aminu Daurawa. Wallahi sai da muka je har Hizba a ranar, kuma sai da ya gan shi. Jiya na kawo shi kun ji live. Amma kafin mu je, sai da na yi waya ga wani babban malami, ya yi masa waya, to ga su wane nan za su zo. Duk da yake kai kana cewa wai ka yi wa wai Albanin Gombe waya, kai ma kuma a maganarka kana cewa wai ka san ya gaya masa. Ya aka ka san ya gaya masa? Kawai daman so kai ka ci mutuncinsa kawai, abin da ni na fahimta kenan. So kai ka zage shi, ka fake da wani abu. Wawaye sai su biye ma, jahilai sai su biye ma. Wanda a ranar mu muka je, wallahi mu muka gan shi, kuma jiya na kawo shi yayi magana. Kuma akwai hotuna wanda muka yi da shi Malam Aminu Daurawa a cikin Hizba a ofishinsa, kuma a ranar muka je, a ranar muka gan shi. Kano ne fa, kai har wa'yansu ma ba 'yan Kano ba sukan zo wajensa don neman shawarwari, wa'yansu 'yan garuruwa ya za su gudanar da aikin hizbarsu. Wa'yansu sukan zo baƙi ta ko'ina, sai kai mutum ɗaya kawai ka ɗau girman kai da ɗagawa, baka kai ba ka kai kanka, kana ta hauka da hayaniya, ka ɗauka wani ɗalibin ilimi ne kai ko malami, wanda duk masanin Alkur'ani in ya ji yadda kake ɗiban karan mahaukaciya wa ayoyin Alkur'ani kuka zai yi. Kakin nan ne kawai, saboda ƙarancin masu karatu a cikin wannan kaki, shi ne yasa ake ganin darajarka har ake ma tsammanin wani abu ne kai. Amma da za a yakice wannan kakin nan a jefo ka cikin ɗaliban ilimi, wallahi a jahili za ka tashi. Amma kai ka ƙi ka gane karu. To sai abu na biyu da nace zan yi tsokaci a kai, ku yi haƙuri da Allah. Tsokaci na biyu wanda zan sa layin waya, tsokaci na biyu shine zuwan Alƙali Salihu gidan TV na wannan 'yar wasan Hausan. Wato da Allah mu ji tsoron Allah, dan Allah mu ji tsoron Allah, kada mu ringa kare ƙarya, kada mu ringa ƙoƙarin kare ƙarya, mu ne mata kwaskwarima. Ƙarya ƙarya ce kawai, ba daidai ba, ba daidai ba. Shi daman wannan fa haka yake, wannan fa haka yake, ba wanda za a yi wa uzuri ba ne in yayi abu. Ni na farko ni na rasa, kaga irin wayannan Wallahi in za su yi shekara 100 suna koyar da kai, ba za ka taɓa fahimtar sunnar Annabi Muhammadu ba. Mu fa kima ka fa in kaga kayi wani abu mun ma uzuri, to muna aunawa ne da irin ƙoƙarin fa da kake, kamar yadda Annabi Muhammad yake aunawa idan me shi yayi wani abu na laifi ko na kuskure, sai ya auna da abin da yayi cikin addinin Musulunci. Mu ma haka muke aunawa. Ka duba cikin faɗin Allah maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawadda. Sababin nuzul na wannan ayar, sahabin da ya fitar da sirri na musulmai, mai Annabi Muhammad ya ce bayan an so a ɗau mataki a hannunsa? Ya ce ƙadi shahida badaran, ya ce ya halarci yaƙin Badar fa. Ya ce wa ma yudrika la'alla Allah hattala ala ahli badarin fa qala isna'u ma shi'tum fa inni qad gafartu lakum. To wannan mu ma muke dubawa. In kai wani abu na jajircewa cikin tafiyar sunna, in ka samu zamiya sai mu raga ma. Amma kai kana ɗan nanaye, to ba yanda za a yi mima uzuri. Kai ne sujjada ga 'yan bida'a. Akwai wani hoto da aka turo, ya je ya rankwafa a wata zawiya. Irin wa'annan in za su yi shekara 10 suna karantar da kai, wala ba ka fahimci sunnar Annabi Muhammadu ba. Ko dai ka dawwama a ɗan gargajiyarka ko a ɗan bid'arka. Shi yasa abin takaici ma, har da 'yan bid'a a bashi kariya, har da 'yan bid'a a bashi kariya. Kuma me yasa malaman bid'a ba su je wannan wajen ba? Shehunan ku me yasa ba su je ba? Me yasa ba a ganin shehunan ku? Wato su suna da kima. Saboda wannan zai zubar da mutuncin sunna, kuna so mutuncin sunna ya zube, ku kuma kuke goya masa baya. Amma me yasa malaman ku ba su je wajen ba? Okay, sun fi ƙarfin zuwa, suna da mutunci ko suna da nagarta ko sun san abin da ya kamata su, ko su ba su je ba. Sannan waɗanda suke cewa wai ko ana zuwa wani gidan giya ko ai wa'azi ko a je ai wannan fa mafasid ɗin da Allah, idan za a yi magana a ringa auna abubuwa da Allah, a ringa tanzilul mas'alati fil waqi'i da Allah. Idan za a faɗi magana ba sasakai ake turo ta ba. Na farko yanzu irin ma gidan da ya je, kafin ma a ji ma me ya tattauna, duk sai hotonsa ya karaɗa social media, an gan shi a wajen, sai ya karaɗa kwata-kwata. Kuma lallai ne wanda ya ga hotunansa ya zo kuma ya ga abin da ya a wajen, ba lallai ba ne ya gani. A ringa auna abubuwa, ba lallai ba ne ya gani. Da haka ka ce wai kawai ai ganinsa a wajen, kafin a ga abin da ya yi sai hotunansa ya yaɗu. Kuma wannan wajen ba waje ne na nagarta ba, wannan wajen ba waje ne na mutane masu daraja da ƙima da martaba ba, ba shi ba ne. Kuma nan ba karatu ake zuwa a yi a wajen ba. Kai ka san abin da ake zuwa a yi, kuma ka san irin waɗanda ake gayyata. Kuma yanzu ma ƙaddara da za ka yi ƙiyasinsa da cewa wai akan je gidan giya a yi wa'azi. Don Allah, gidan giya in ba a je ba an yi wa'azi, mun ji, muƙaddara wa'azin ba zai kai ba. Muƙaddara mu ɗauka eh, akan je gidan giya a yi wa'azi, a je a same su, saboda su 'yan gidan giya ba za su fito su zo wajen wa'azi ba ko? To yanzu a social media wane wa'azi ne in kai saƙo ba zai isa ba? Da waɗanda suke zuwa irin wannan gidajen da waɗanda ba sa zuwa, duk za su ji abin da za ka yi na wa'azi. Kana inda kake, kana fejinka, kana sa kyamara, duk za a ji. Kaga kiyasin sama wannan akan zuwa wai wa'azi gidan giya, wannan shine alqiyasu ma alfariq. Ba yanda za a yi, ba su ma haɗa hanya ba. Gidan giya sai ka je za ka yi wannan wa'azin, su 'yan gidan giyan ba lallai su fito su zo wajen wa'azi ba, to kai ka je ka kai musu wannan wa'azin. Social media kuwa, wannan gidan in dai ka je za a yi posting a social media. To.
To kai baka da inda zaka je kai wa'azin sai nan. Waɗanda suke zuwa ma, in ma su ma 'yan gidan giyan ne suke zuwa gidan, ba za su ganka a social media ba. Lallai sai ka je can, lallai sai ka je can. Sannan kuma shi wannan mutumi fa haka yake fa, kwata-kwata haka yake. Ka duba mutum ya fito banda shashanci da shirme. Kai Allah ya ma daraja, kana zubar da ƙimarka. Mutum ya fito, wani mahaukaci, wani sususu, ya zo yana faɗin sunayen sahabban Shehu Tijjani. Jama'a suka san shi, kawai ka ɗibi ƙafa yu, duk cikin malaman ba wanda ya je sai kai. Wai kuma da ka je ya yi ma abin da kai karan kanka in kana da tunani da hankali ya gama da kai. Ya ce ya baka ɗariƙa, wai kai ma wai sai ka to ya ban ɗariƙa, ni ma na bashi izala. Wai ya ban ɗariƙa, na bashi izala. Bayan kuwa shi ya fara baka ɗariƙar, kaga shi ya fara raina ka kenan. Sannan ka zo kana borin kunya. Haka aka nuno ka a wata zawiya ka yi sujjada ga wani ƙato, wani shehu, aka zo ana ta yaɗawa. Kai ba wani abu kake wa sunna ba, ballantana a ce za a yi ma uzuri. Irin dai abin da kake nanayenka shine dai duk kake. In zai shekara 10 mutum yana jin ka, ba zai taɓa fahimtar sunnan manzon Allah ba ta wajenka, sai dai ya zama a ɗan gargajiyarsa ko a ɗan bid'arsa. Dama kana wani abu ne, sai a kalli abin a ce a'a, ƙila a yi ma uzuri. To kai fa ba abin da kake sai shirme. Shi yasa ni ban ga cewa wai ko wani wai ya zo ya bashi kariya, wai ko ana zo wannan, kawai bai kamata ba, bai kamata ba. Zubar da mutuncin kai ne, zubar da mutuncin sunna ne, zubar da mutuncin ilimi ne, zubar da mutuncin malama ne kawai shine abin da yayi. Kuma trending ne kawai. Duk fa mai hankali fa ya san wannan mutumin dan neman suna ne, duk mai hankali. Sai dai in baka da hankali baka gane shi ba. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa tsaya kuma in nuna muku. Wallahi nan wata zawiya ya je, wata zawiya ya je, abin takaici, ka gan shi a nan, ka gan shi a nan, abin takaici malam. Ka ga me shi da carbi a hannu ko? Ka ga shehun da carbi a hannu, ka ga shehun da carbi a hannu. Kalli da Allah inda ya rankwafa, dan girman Allah, dan girman Allah. An ka bibiya ma sun gama shimfiɗa ƙyalle ne. Jibe shi da Allah, jibe shi dan girman Allah, jibe shi da Allah fa a zawiyar fa da Allah jibe shi. Kai ba wata wai da'awa ma kake ta ka fahimtar da al'umma sunna ba. In aka daka ta taka to a biɗa za a mutu. Ai kawai da ka tuba rigan ma kawai kace kai ba ahli sunna ba ne, kawai mu gane, kawai mu ka wutar da mu. Tunda ai baka wa sunna aiki, in banda ma ka tozarta ta. Ba wani aiki da kake mata sai dai ka tozarta ta. Allah ya kyauta. Zan sa number waya. Shine dan bayanin da nake cewa zan bu. Kuna wahal da mutane nan, muna tufkawa kuna warwarewa. Lana tuba, kuna wahal da mu, muna tufka kuna warwarewa. Kai ba wani abu ai kake wa sunnan ba, ballantana a kalla a ce a'a a iya ma daman wannan abin da kake shi ka saba kuma shi ka iya. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Eh, ga number waya na. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Amma dai wallahi dai bai kamata ba. Eh, ga number waya nan. Akwai wannan yayi kira na jiya ina wannan karatun. To amma na tashi, ban sani ba ko yana da bayanin da zai yi. Zan yi kiransa, ku yi haƙuri. Amma dai wallahi ya kamata. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah ya kyauta.
Ya qayyum rahmatuka astaghis ya Allah. To bai ɗauka ba, idan akwai wanda zai kira ga wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allah ya kyauta. To, ina ganin zan tashi. Dai bayanan nan su ne kawai. Su ne guda biyu. Allah ya kyauta. Su ne guda biyu da wancan da ya fito yana wannan. Kuma ka san wani abu? Wato a tarihi in kai ɗalibin ilimi ne, a tarihi in kai ɗalibin ilimi ne, in kana bibiyar yadda khawarij suka bayyana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka dai.
Ya ƙoƙari a kwana biyu.
To wallahi alhamdulillah.
A san sannu malam.
Na'am, barka.
Wato malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya sa mu dace.
Wallahi wannan mutum ni karan kayan lamarinsa yana ƙona min rai. Wato addini dai.
Kai ga wani yana kira direct. Ɗan uwa ba a kira direct, za in kashe shi.
Yanzu a cikin sha'anin.
Na'am.
Sai ya koma kan sha'anin addini yanzu shi da shi zai amfani ya yi
A ɗan neman suna ne fa, duk wanda ya san abin da yake, in dai kana da hankali kai ka san wannan.
Allah zai kama ba abin zai mana muni. Mu ji tsoron Allah, mu kula da maslahan kanmu. Irin wannan abu na wallahi da ka buɗe baki ka faɗa wani abu sabba dan Allah ba, wallahi kuma ka ja bakin kai shi.
Gaskiya ne. A to ai ba shi ai ka san wani abu.
Mu zo mu ma ana mana wa qadimna ila ma amilu min amali waja'alna aba mansura. Mu ji tsoron Allah wallahi, ire-iren wannan malamin da wasu da suke Abuja wayanda su burgewa shine a gaban su, ya za su yi abin da za a ce sun burge, kuma sai su hau kan kujeran addini wai da yawun da za su yi magana da yawun addini. Wallahi su ji tsoron Allah. Idan suna neman shahara ne za su iya shiga siyasa, za su iya ma shiga harkan drama, wannan damuwansu ne. Amma wallahi wa in kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu a'zam.
Na'am.
Wallahi su tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Wannan abin da suke ya muninsa ya kai inda ya kai wallahi. Allah ya kare mu da son zuciya.
Amin.
Allah ya kare mu da neman wani abin da wallahi tafiyarsa gajere ne na kwatanta shi da tafiyar da za a yi zuwa lahira.
Gaskiya ne.
Mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah.
Allah ya sa su ji.
Kuma wallahi malam kana ji? Yanzu Allah ne yake cewa wal yahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wani daga cikin malama yake cewa ai fitnatu shine mutum ya yi ridda ya bar musulunci. To ya za a yi abin da za ka iya kai kana baka ɗauki ma shi baka ɗauke da muhimmanci ba, ka samu natsuwa ne da kanka.
Allah ya kyauta.
Kai ka ɗauka cewa riddan nan kan ka zama ma ka koma ga Allah baka da imani ko na miskal zarratin wani abu mamaki ne idan ya same ka.
Allah ya tsare.
Don sa mutane su ɗauki abu da wasa abun addinin su. Malam wannan shine Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Wallahi a ringa tahzirin, a ringa hatsara mutane daga irin wa'innan mutanen.
Gaskiya ne, dole in ba haka ba sai su bata mana da
Ba su da wani abin da za su kama maka wallahi sai son zuciya, sai ka zama kai ba dan tasha.
Allah ya kyauta.
Allah ya sa mu dace malam.
Amin, mun gode. Amin.
Mun gode malam.
Akwai wani na ga yana kira. Ga wani na ga yana kira. Ku ɗan bari mu ba mutane dama. Ga wani nan na ga yana kira.
Wallahi mutanen nan. Allah ya kyauta, Allah ya shirye shi. Allah ya sa ya gane. Allah ya shirye shi. Allah ya sa ya gane.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alam, barka da dare, barka da ƙoƙari.
Na'am, barka dai, ya wajen?
Lafiya alhamdulillah, kana tare da Muhammadu Rabi daga Katsina.
To Malam Muhammad Rabi daga Katsina, muna jin ka.
Malam Alkanawi, muna jinjina muku game da ƙoƙari da kuke na fito da abubuwan da kusan suke a ɓoye da kuma faɗan gaskiya akan duk wanda ya dace a ce an faɗa. Idan muka lura da shi malam da ake magana a kan shi, mafi su kansu wannan 'yan fina-finan za a ga abin da suka ɗauke shi irin ɗan kwamadi haka suka ɗauke shi. Duk mai duba social media zai tabbatar da wannan. Za ga suna ɗauko irin soki burutsun da yake yi, sai ya sa shi an mai da shi abincin dariya ne kawai aka ɗauki wannan maganganun shi da yake da sunan karatu. Ne abin da nake gani, matsayin mutum na malami, idan za ka tsaya a matsayinka na malami, ka tsaya ka tsage gaskiya kawai, wanda zai fahimta zai fahimta, wanda zai karɓa ya karɓa, wanda ba zai karɓa ba ya barka. Da a matsayinka na malami ba sharɗi ba ne sai kowa ya yarda da kai. Sai dai ka yi bakin iyayenka, ka roki Allah ya sa maka tawakkali akan abin da kake a kai. Allah kuma baka dama mutum ɗaya ma ya fahimce ka, ya fi Dariya ga al'umma.
yanzu aka ramka Allah. Eh malam, idan wani zai gamsar da duniya, ai da manzo Allah ya gamsar da kowa a duniya.
Shine annaba sun yi baki.
Ai kawai ka yi iyaka abin da Allah ya ce ka yi.
Mahaifansa, danginsa baki ɗaya. Kawai shine ka faɗa, in mutum ɗaya ya fahimci gaskiya ya karɓa, ya fi maka alheri kan a zuwa ana cewa wane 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 kaza, bai da wani tasiri a
kyauta.
Kuma wannan damuwar tashi, ko da ake jingina shi da irin izalar Jos, ai ko su ba su irin wannan hauka ai.
A ko su ba sa yi, a ko su ba sa yi.
Ina da shirme irin nasu na daban-daban. To amma ni abin da nake gani, mafi alherin waɗanda za su kira shine waɗanda yake jingina kanshi zuwa gare su.
Gaskiya ne.
Yanzu ko ba za su iya kira ba, sun zama kusan yanda ka san yan bida tun yanzu irin wannan yan bida ko me fa mutum zai kawai daidai yake, abin da kawai ba su ka ce ka taɓa shi yanzu.
In
ka taɓa shi ne ba za su baka ba. Tunda na taɓa jin wai suna zagin ma Dr. Ahmad Al-Azhari kan yayi magana akan salatul fatiha na kawai abu ne ka faɗi, in mutum ya da in bai ɗauka ƙyale shi, ba dole ba ne ba sai ya yarda. Na taɓa jin wanda yake zagin shi akan wannan magana. To amma dai abin da suka rasa shine tsawatarwa, tunatar da juna. To kuma su ma yanzu gashi za a ga mutum yana jingina kanshi da sunna kuma ya mai da kanshi kusan mizani ɗaya da wancan.
Allah ya kyauta, Allah ya tsare.
A ya zo ya kawo barakar da ko cikin yan bida ba, ni dai ban taɓa ganin wanda ya irin wannan wautar ba. Amma sun zo suna ta ba mutane matsala, abun za a ga abun kunya, abun ban tausayi ma ba daɗi mutum na ganin irin wannan abubuwa.
A wallahi wallahi.
Allah ya shiryar da mu.
Eh, amin amin, Allah ya sa su gane, jazakum.
Wallahi babu daɗi, za a ji abin bacin rai ne kawai irin.
Sai haƙuri.
Ka rasa ma me za ka faɗi.
Sai haƙuri, jazakumullahu khairan. Wallahi abun bacin rai ne wallahi. Sai haƙuri kawai. Allah ya kyauta. Ga wani nan Shehu Muhammad. Ta yi ɗan ɗari ne. Allah ya kyauta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka.
Akara maka Allah.
Na'am, barka dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka fa.
Assalamu alaikum.
To ina ganin ɗan uwa mu bakka. To akwai wata baiwar Allah tana ta kira. Ina jin 'yan Saudiya kafin su kirawo akwai wani application da suke sawa. Ni dai ban sani ba, amma ita dai tana ta kira baya yi. Allah, akwai application da suke sawa baiwar Allah. Shi yasa ba zai taɓa ɗauka ba. Allah ya kyauta, shine bayanin da za mu yi. Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya gane.
Shirye shi. Allah ya sa ya gane. Allah ya shirye shi. Allah ya kyauta.